Talakawa, ku zo mu haɗa kanmu, mu wa kanmu rubdugu. Shine kada mu yadda wai mu zama mu ne 'yan jam'iyya kaza, mu ne 'yan jam'iyya ka. A'a, mu riƙe katin zaɓe. Idan Allah ya kai mu lokaci, in ka yi mana za ka ga. Sannan ku guji empowerment, ku guji empowerment daga 50,000 zuwa 100 a cewa za a rarraba muku ai dan ku ji daɗi. Wallahi za a kashe ma wannan jinyar ta wannan lokaci, amma ka sani ciwon yana ciki, sai an daɗa cin zaɓe za a ƙwarƙusa ku.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Allah, kana tare da Injiniya Auwal Hamisu daga gidan Shehin Malami Malam Ibrahim Khalil.
To injiniya, da me kake tafa yau?
Abubuwa ne da ni guda biyu zuwa uku. Na farko akwai mafarki na da na yi da Dauda Kahutu Rarara. Na biyu kuma ina son kai saƙo kai tsaye zuwa ga talakawa mu 'yan uwana kenan, abokan arziki. Na uku kuma shugabannin da suke mulkanmu.
To mu fara da maganar Dauda Kahutu Rarara. Waƙa kake son kai ma ya ma kamar da yawa Mai Zogale ko koya abin yake?
A'a, ba waƙa nake so ya mun ba, sai dai shi babban abin da ya bani mamaki kuma ya ban sha'awa, na yi mafarki da shi ne kai tsaye lokacin na fito daga ko Sufi Man ne ko Shaba'an, sai na gan shi ya yi fakin da shi da Aisha Humaira. Sai na leƙa cikin motarsa, don akwai wani ma ya taho har ya ɗan masa wata kyauta, ban san nawa ya dunƙula mar ba. Na ce masa, ranka ya daɗe, na san ka tun muna yara a Zurot, akwai wata antina ana ce mata Bili, Allah ya mata rasuwa, ta haifi 'ya'yanta Hassan da Usaini, dan a nan gidan na san ka lokacin muna zuwa, kana iya ƙoƙarin ka shiga gidan ka ɗan kai musu saƙonni guri daban-daban, a nan na san ka. Bayan na leƙa cikin mota ina gaya masa, sai ya kalli ita Humaira ya ce, kin ga wai ya sani a ina na san shi. Sai ce to dai ya ji, to amma ga wannan. Sai ya zaro 3,000 haka, sai ya ce min gata. Sai na ce ranka ya daɗe, wallahi ba zan karɓa ba, fatan alkhairi nake ma, Allah Ubangiji ya ci gaba da maka jagoranci a al'amuran ka. Ya ce am, ya ce a sai ka karɓa. Na ce wallahi ba zan karɓa ba. Dauda Kahutu Rarara ya biyo ni da wannan kuɗin, ina tafiya ina juya ina ganin sa. Can sai na ga a matsayinsa na babban mutum wanda ya shahara, Najeriya ta san shi, duk abin da ya taɓa yana komawa sisi. Sai na tsaya cak, sai gashi. Kuma abin da zai baka sha'awa, duniya ta sani, Dauda Kahutu Rarara ba mutumin banza ba ne, kuma mutum ne mai kirki, adali. Yana zuwa gaba na ya tsugunna. Kasancewar haka sai ga Aisha Humaira tana zuwa, ita ma ta tsugunna a gaba. Sai yake cewa da Allah ka karɓi wannan kuɗin. Sai na tsugunna ganin sa cewa babban mutum ba zan bar shi a tsugunna ba, ga mutane kuma kamar suna kallo. Ita ma sai ta roƙe ni da Allah in karɓa, sai na sa hannu na karɓi 3,000. Sannan sai ya ciro wani kati daga aljihunsa, ma'ana kamar compliment card, cewa in na je ofis ɗinsa in na nuna wannan za a kai ni inda yake. Kasancewar haka sun da bacci ne, sai na farka. Ina farka sai na duba gefe, ban ga wannan 3,000 ba, ban ga kuma wannan compliment card ɗin ba. So ina roƙon cewa wannan saƙo ya je gare ka Dauda Kahutu Rarara, abinda nake da buƙata a kanka, ni jagora ne a gidan Malam Shehin Malami Malam Ibrahim Khalil. Kasancewar ka babban mutum kuma kana iya kowa waƙa da wanda ya isa da wanda bai isa ba. Na san dai Malam Khalil ka san waye shi. Da Allah ina roƙon wannan alfarma, duk da ban karɓi wannan 3,000 ba kuma ban ga wannan compliment card ɗin ba inda zan same ka, da Allah a doka masa da kakkiyar waƙa ko ɗaya ce ta nasara. Alhamdulillah.
Amma kada a ce watakil ƙirƙirarren labari ne ka shirya a matsayin mafarki, ko dan kana buƙatar shi Rarara ɗin ya ji ya wa shi wancan gwani na kuma Ibrahim Khalil.
Ni a karan kaina sai da na yi wannan tunanin, na ga to me ya kai na hadda yin mafarki hadda kaza, kuma na tafi da shi tiryan tiryan na gane haka. Wannan ba ƙirƙirarren labari ba ne. Ai mu mutanen gidan malam ko da za mu faɗa ba daidai ba, muna ƙoƙarin mutuncin mu ya tafi a duk inda yake. Kamar shi ma na san Dauda mutumin kirki ne, tun da ya fara abinsa mutanen Allah yake bi.
Kuma abin da zai iya canza shi ba wani abu ne mai yawa ba. Maybe ya yi ƙoƙarin a yi wasu abubuwan ba a yi. Wannan ba wani abu ba ne ba, kar ya dame ka ɗan jarida, za a faɗi sama da haka.
To amma ita waƙa ga irinsu waƙa ce ta kasuwanci. Kana ganin haka siddan saboda kawai mafarki da kai da shi zai iya wa shi gwanin naku waƙa?
A ya doka mai zogale waƙa a gaban ka fa, ina ji kana jin ta fa ta zagaye. Kai ba wannan ban ya ga dama duk abin da zai waƙa zai. Shi kuma mafarki, ai mafarkin bayan Allah salihai, abin da nake so fa in nuna duniya kai tsaye, Rarara mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma mutum ne wanda yake son cin gaban al'umma. Ni wannan ita ce, ba wai maganar mafarki na kawai, ni an mun bishara a mafarki Rarara mutumin kirki.
To me yasa ku ba za ku tattara taro da sisi ba ku ba shi Rarara ɗin ya wancan gani kashe naku, wato gwanin naku Malam Ibrahim Khalil?
In ya nema haka, sun da a gaskiyance mutum ne wanda in zai ma waƙa babu ƙarya, Allah ya bashi. In ya nemi wannan lokacin da ya nema muka je za mu neme shi. In ya nemi taro da sisin za mu haɗa mu kai ya mana. Ai ba wani abu bai.
Ana ganin kamar har yanzu siyasar ta gidan malam ɗin ba ta wani motsi.
Nasara muke nema.
Kuna tunanin kenan a nan gaba ma za ku sake wani abin a taɓuka?
Eh, ita siyasar gidan malam, barin gaya ma, kamar shigar ruwa ne a jikin mara lafiya. Ka san sanda ka kalla za ka ga ɗisa yake ɗas ɗas, amma yana ƙarewa za ka ga mara lafiya ya zumburi ya tashi. To haka take bin mutane a hankali a hankali a hankali tana tafiya. Lokaci yana yi za ka ji ganga daram, malam ya zama gwamnan jihar Kano. Mu shine fatan mu, kar ka damu.
Tunda salon siyasar kamar ta zama ta kasuwar buƙata. Ko kuma me yasa ba ku bi irin wancan salo ba, wataƙila a cimma gaci, tunda yanzu abun ya zama ba ni gishiri in baka manda ne.
Kunya nake ji, abin da yasa zai wuya ka iya gaya wa al'umma ga yanda ya kamata a yi. Amma ni talaka ne kuma yan uwana talaka ne. Zan kuma iya bin duk wata jam'iyya da ka sani don in samu abin da nake so. Amma sai na gwammace in bi irin wa'annan malaman sakamakon cewa shekara 51 suna hanyar Allah. Ka san ko za su zalunce ka ba zai kai irin wa'annan da suke cikin kasuwar buƙata su same ka su maka ɗauraya. Kamar kawai yanzu ba sai ka ga ɗan siyasa ya ƙirƙira maka empowerment 20,000, 50,000, a za a ta ba ku sati, bayan ahim abin da aka zaɓe ka kaki ka tafi kansa ka yi. Yanzu a ce jihar Kano da muna tutiya duk ƙasashen da za su shigo, a ce kana zuwa ka buɗe famfo shaya wanka za ka yi sharaf ka fito, amma yanzu a ce duk babu wannan.
A yanzu gwamnan ai yana ƙoƙarin samar da ruwan, tunda an ce shagundum ce, kuma wataƙila ya gaji wannan rashin ruwan ne tun a tenuwar da ta gabata.
Ba ma masa baƙin ciki, ba ma masa hasada. Idan yayi wannan abun fa ni'ima, idan bai ba ni na san akwai sanda Allah zai kawo wanda sai yayin.
Akwai guraren da akwai ruwan fa a jihar Kano.
Eh, ka gani, ni ban gani ba. Na sha dai wucewa in ga yan garuwa da motar ruwa, wasu ne ma suka taimaka na cika musu abubuwa su tafi da shi. Ni na ga wannan. Amma yanzu ba na so na yi magana wacce za ta kasance ni mutum ne da ina da rauni kar in taɓa abin da bai kamata ba. Amma yanzu duk wanda zai shigo jihar Kano in dai ya sha sha tale-tale na gidan gwamna, kai ka ce a nan aka sauke tankunan ruwan suke zagaya gari, haka ko ina yake.
Ana ganin cewar wannan gwamnati al'umma da dama suna cewa san barka an aje ƙwarya a gurbinta. Kai kuma yanzu gashi ka fito kana nuna wata gauzawa ko akwai wata lam'a a tare da gwamnatin.
Eh, idan ni ne gwamna, bari in gaya maka me zan da fari. Duk inda al'umma suke kukansu zan fara ji, ba kukana ba. An zaɓe ni ne sabida ne abin da al'umma suke da buƙata.
Yanzu ɗin ma ka ai kaman an yi ga 'ya'yan talakawa da aka kai ƙasashen waje, ga abubuwa nan da aka yi na taimakawa.
A'a, ina gaya ma in ni ne kada fusata ni kake son yi, amma bari ne wata magana. Duk lokacin da aka ce maka an kai 'ya'yan talakawa, idan ba ni da ilimin abu ba fa zan yi shi ba. Ni injiniya ne na lantarki, na wuta, na san iya capacity ne a ɓangaren.
To yanzu akwai titunan jihar Kano ai an kawo wutar da kake magana.
Na san abin da bari Bari boy titi dan Allah, yanzu portfolio local government muke da ita.
A ga haske nan ko ina.
Ni da ni aka yi zagayen portfolio local government, akwai inda kare yake shan ruwa ɗan adam zai ɗiba. Nan ba nisa ba, ka je nan Warawa. Nan zai ɗiba ya ajiye in zai dafa bai. Haka za ka gani ruwa ya zo da damuna bayan gida a can ya gangaro, haka za a ɗiba.
Wa iyazu billahi, yanzu a ce su ƙauyawa gaba ɗayansu ba 'yan jihar Kano ba, a zo 8 metropolitan a ce wai su za a dinga wayarwa da kai. Ba fa daidai muke ba, amma ba za a faɗa ba. Bari in sake gaya ma, ni kalma ɗaya ce nake son faɗi. Shin ka yadda cewa Allah zai tambayi shugabanka? Idan Allah zai tambayi shugabanka, to definitely kai ma ka sani in ka zaɓi shugaban da ba daidai ba sai Allah ya tambaye ka. Ban ce ma ni na daidai nake ba, amma ina kan tsari, ina kan hanya, saboda ba za a babbaya da kura. Jihar Kano ita kaɗai ƙasa ce mai zaman kanta, kuma na san ko kai ko wani irinka yana son ci gaba. To ci gaba, wannan ci gaban namu na 'yan siyasa, wallahi ci gaban mai haƙar rijiya ne.
Da yawa suna kallon ku a matsayin wanda kuke ganin kowace gwamnati ba daidai take ba, illa sai an ba gwanin ku kuke ganin cewar za a tafi hanyar da ya kamata. Amma kuma ana ganin mulki irin na jihar Kano abu ne wanda yake kamar hangen dala ba shiga birni ba. Wataƙil da kuma ɗin za ku shiga sai a ga abin ya sauya.
Wasa ka san faɗa ake. Mu kuma ba mu ce cewar mun fi kowa iyawa ba. Kawai muna kallon kusancinmu da Ubangiji. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk yanda ka kai da iyawarka, in baka ce Allah ka taimaken akan abin da zan ba, in dai za ka kushe, mu kuma ba ma kushe abin da mutane suke yi, especially gwamnati. Za mu roƙe ta kuma za mu ba ta shawara ta hankali da hikima. Idan ta bi fa mu za mu fi yayatawa, saboda ba wai burinmu a ce ba sa yi ba, su yi daidan kawai mu shi muke da buƙata. Jihar Kano mu ƙasan mu ce, don haka ba wai fin mututiya za ka yi da ita ba. In kuma ba za ka iya ba, ni ɗin nan zan iya zama gwamna a cire ka, don ni ma capacity na injiniya ne, kamar yadda za a ce ma injiniya. Haka abin yake. Don haka komai kowa zai iya, kawai dai a duba maslahan mutane a wannan lokacin. In yanayi ya canza, maslaha ake duba. Maslaha ta farko shine me suke da buƙata, a nan a fara musu.
Na saƙon injiniya na ƙarshe.
Saƙona shine kawai talakawa ku zo mu haɗa kanmu, mu wa kanmu rubdugu. Shine kada mu yadda wai mu zama mu ne 'yan jam'iyya kaza, mu ne 'yan jam'iyya ka, a'a, mu riƙe katin zaɓe. Idan Allah ya kai mu lokaci, in ka yi mana za ka ga. Sannan ku guji empowerment, ku guji empowerment daga 50,000 zuwa 100 a cewa za a rarraba muku ai dan ku ji daɗi. Wallahi za a kashe ma wannan jinyar ta wannan lokacin, amma ka sani ciwon yana ciki, sai an daɗa cin zaɓe za a ruƙurƙusa ku.